Huɗubar mu ta Juma'a ta ƙunshi saƙonni guda biyar wanda aka yi musu take da zafafa guda biyar, wanda kuma akwai wata gaba mai mahimmanci wanda nake son wato mu yi la'akari da ita, wanda tana cikin tsokaci na na farko. Tsokaci biyu zan yi. Tsokaci na farko wanda ya shafi wato abin da ya ci mafi yawan lokaci na a huɗuba, wanda na yi bayani, wanda kamar yadda na faɗi, na yi lallashi ga waɗanda suke masoyana da makusantana, waɗanda suke jiye min damuwa. Wannan kuma ba ni kaɗai ba ne, duk wani mai da'awa ma ko duk wani mai gwagwarmaya, akwai lokacin da zai faɗi wasu maganganu wanda masoyansa da makusantansa za su riƙa ji mai tsoro, su ga kamar wannan zai iya jawowa a cutar da shi, wanda akan haka na gabatar da jawaban da na gabatar kuma na to. Amma kamar yadda na faɗi, wannan a sigar da na gabatar, tun da a huɗuba ce, huɗuba kuma an san ɗabi'a ta, kamar yadda hadisin Jabir ya nuna, wanda yake yana cikin sahihai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana huɗuba, ihmarrat aina, idanuwansa suna yin jajir, washtadda ghadabu, fushinsa yana tsananta, wa ala sautu, sannan kuma yana magana da sauti maɗaukaki. Wannan hadisi ne na manzo Allah. Musamman huɗuba ta sha bamban akan me kake magana. Akwai abubuwa masu sosa zuciya wanda in kana magana akai ya kamata ka yi magana da su da usulubi na huɗuba, usulubi na kaɗaba. To saboda haka na yi bayani akan wannan, wanda wannan dai ya tada kura, kuma na haska musu cewa a cikin duka abubuwan da nake faɗi ba wani abu mai haɗari, domin babu wani abu. Da farko dai za ka duba tsakaninka ne da Allah, shin abin da ka faɗan nan saɓa wa Allah ne ko ba saɓa wa Allah ba? Domin dokar Allah tana gaba da ta kowa. To ba saɓa wa Allah ba ne. Kowane mai addini zai yarda da kai cewa gaskiya ne abubuwan da aka faɗa, ba wani sabon abu ko wani bakon abu a ciki. Sannan abu na biyu, shi abun bai saba wa dokar ƙasa ba, ko da ma ya fi yadda na faɗa, ba saba wa dokar ƙasa ba ne, domin ni ban bayyana wata matsaya ba, tunda turka-turka ce ake akan zanga-zanga. Amma na yi tsokaci, na yi bayani cewa zanga-zangan nan duk inda ka ji ta an san abin da ke jawo ta. Abin da ya kamata ana yi, mahukunta su magance wannan abin da yake jawo ta. Wato kamar yadda na ji wani daga cikin malamai yana faɗi cewa wayannan da suka tada hayaniyar sai sun yi zanga-zangan nan, ba wani wanda zai saka su, su ne da raɗin kansu. Kuma abin da ya jawo shine halin da ake ciki na matsi, wanda kuma wannan babu wanda yake inkarinsa. Duk wani mai bayani ba wanda a bayaninsa bai saka wannan ba, ana cikin yanayi na matsi. To wannan matsin in ba magance shi aka yi ba, babu ranar da wannan maganar za ta ƙare. Ko da yanzu an tare mutane, in dai matsin yana nan, an jima kuma magana za ta taso. Yanzu ai wanda ya taso na baya, wanda wannan na bayan a nan na yi bayani a kansa, ko in ce na yi bayani a kansa, na tuno ba a nan ba ne, amma dai na yi bayani a kansa na baya, wanda duka duka bai wuce wata 3 ba, gab da Ramadan ne ya taso. Amma shi wannan ƙungiyar kwadago ne ta taso da shi, wanda in ba ku manta ba na ce ni ba na tare da su ko na minti ɗaya, kuma ba dan talakawan Najeriya suke ba, dan ƙashin kawunan su ne. Domin inda da gaske suke yi, tun ranar da aka ce an cire subsidin nan, tun a ranar ya kamata su fara zanga-zanga na nuna rashin amincewarsu. Amma da yake a lokacin su an lasa musu zuma a baka, an ce musu za a ba su living wage, wato za a ba su albashi da zai ishe su, sai suka duba maslahar su su kadai, ba su duba ta sauran 'yan Najeriya ba, tare da cewa su ba su wuce kashi 3 na 'yan Najeriya ba. Amma kawai su sun da an ce nuna buƙatar su za ta biya, sai suka yi gum da bakin su. Sai yanzu kuma da ya zama alkawarin da aka musu a lokacin ba a cika ba, sai suka dawo a lokacin suke cewa za a shiga zanga-zanga, wanda muka yi bayani cewa wannan bai dace ba kuma bai kamata ba. Muka jajja hankali a lokacin, wanda shi ma wannan bidiyon ya yi yawo kuma mutane suka yi ta abin nan, tunda a lokacin shi ma ka san mutane daga sun ji an ce a fito zanga-zanga, to dama kamar abin da ya fi kusa da tunaninsu da abin da suke so kenan. To za ka ga an ka duba bidiyon an yi sharing ɗinsa a wasu pages, yadda mutane suke faɗin maganganu kaza kaza, su a bar su su da sauransu. Wacce dai wutar da ta taso, Allah ya yayyafa mata ruwa. Yanzu ba a je ko ina ba kuma sai ta ƙara tasowa. To in dai akwai wannan baƙin talaucin, dole wannan maganar ba za ta ƙare ba. Amma idan aka magance wannan, to wannan batun ya wuce kenan. Ba wani wanda yake da lokacin da zai fito yana wannan Magana. To wannan maganar ba wata doka, sawa'un ta ƙasa da ƙasa ko ta ƙasa, da ta saɓawa, sannan ba ta ci karo da dokar Allah ba. To amma kamar yadda na faɗi, wannan a sigar da na gabatar, tun da a huɗu ba ce, huɗu ba kuma an san ɗabi'a ta, kamar yadda hadisin Jabir ya nuna, wanda yake yana cikin sahihai ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana huɗu ba, ihmarrat aina, idanuwansa suna yin jajir, washtadda ghadabu, fushinsa yana tsananta, wa ala sautu, sannan kuma yana magana da sauti maɗaukaki. Wannan hadisi ne na manzo Allah. Musamman huɗu ba ta sha bamban akan me kake magana. Akwai abubuwa masu sosa zuciya wanda in kana magana akai ya kamata ka yi magana da su da usulubi na huɗu ba, usulubi na kaɗa ba. To saboda haka na yi bayani.